بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته ومن سلك مسلكه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، a wannan rana mu'amman ranar Talata da Laraba 21 ga watan Safar, hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1408. Muna cikin wannan littafi Umdatul Ahkam fil Kalam Khairil Anam sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allah za mu shiga kitabu sala. Kitabu sala, babu mawaqit, littafi ne mai tattare da hukunce-hukuncen sallah, yadda ake yin sallah da ababen da ke buƙata da ababen da ke bata ta da waɗanda ake guda da waɗanda kuma yin su baya bata sallah. Matakin farko, idan aka yi magana akan sallah, za a buƙaci a san yaya take, a san lokacin ta, yaushe ne lokacin ta muhtari, yaushe ne lokacin ta na lalura, sannan ne kuma yaushe ne lokacin da idan ta wuce za a ce yanzu sai dai a yi kada'i, ba wai ada'i ba. Wannan za mu ji insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba da ce babul mawaqit, babu lokuta. Yanzu za a fara hadisan da za a ambata, za mu ji suna da alaƙa da lokacin sallah. Ba da ce an Abi Amr Shaybani, an karɓo daga shi wannan bawan Allah Abu Amr Shaybani, wasu Sa'ad bin Iyas, sunan sa na asali Sa'ad ɗan Iyas. قال ya ce حدثني صاحب
هذه الدار, ma'abocin wannan gida shi ya bani labari. Wa ashara bi yadihi ila dari Abdullahi ibn Mas'ud sai bai ishara da hannunsa zuwa ga gidan Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi.
radiyallahu anhu,
Qala, ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ayyul a'mali ahabbu ila Allah azza wa jalla, wai wani aiki ne yafi soyuwa a wajen Allah mai girma da ɗaukaka? Akwai aikace aikace da yawa da Allah yake so, to amma wanne ne yafi soyuwa?
Wanne Allah ya fi so cikin jinsin
wayannan ayyuka? Qala, sai ya ce as-salatu ala waqtiha. Sai manzo Allah sallama ya ce masa yin sallah a farkon lokacinta, wato lokacin sallah na yi a farko mutum yayi. Qultu thumma ayyu, ya ce sai na ce masa sai me kuma bayan wannan? Qala birrul walidain, ya ce yi wa iyaye da'a, kyautata musu, mutunta su. Wannan shine a mataki na biyu. Qultu thumma ayyu, ya ce sai na ce to meye a mataki na uku, sai me kuma? Qala al jihadu fi sabilillah, ya ce jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Bayan ya faɗi wannan shi Abdullahi dan Mas'ud cewa ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala sai ce haddathani bihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya labarta min su, shi ya ambata min daga wannan sai wannan sai wannan ajere. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ƙara da wata fa'ida, ya ce walau istazdadtuhu lazadani, da na nemi Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙara min na huɗu, na biyar, na shida, sama da haka, lazadani, da ya ƙara min. Amma yadda na tsaya akan na uku, shi ma sai ya tsaya akan haka. Kenan na gamsu, to ba za a bani abin da ban yi tambaya a kansa ba. Wannan hadisi za mu ji cewa an yi magana akan sallah a farkon lokacinta. Shi wannan sahabi in kuka kalla, qala haddathani sahibu hadhihi ad-dar, sahibu hadhihi ad-dar, sai ya ce me wannan gidan, addar gida ko addar, bait, manzil, sakan, kannun, wannan da ana ambatan su a matsayin gida inda mutum yake zaune. To an kira dar dar ne suka ce saboda wajen gida ne, waje ne da aka kewaye shi, ai dara ya duru, an kewaya, ana kewayewa. To saboda wajen a kewaye yake sai aka ce masa me? Aka ce masa dar. Dar namiji ne ko mace a wajen mu? Mu dar a wajen mu namiji ne. Na shiga gidana, na shiga gidansa. Gidan yana da kyau ko gidan tana da kyau? Ya daga ce gidan tana da kyau sai a ce to Allah ka sa mu dace. Da haka gidan yana da kyau, ashe gida namiji ne a wajen Hausa. To a kalmar baitun a Hausa namiji ne, hadha baitun.
Amma darun wannan mace ce, wannan majaziyu ta'anith kenan. Mace ne amma babu alamar matanta a jikinsa, sai dai kawai a alakanta cewa yaya Larabawa suke ambata, yaya su suke cewa, Allah ya suke faɗar abin. In namiji ne to namiji ne, in mace ne mace ne. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Sannan za ku ji ko zuwa makabarta da muke, assalamu alaikum, sai mu ce me? Dara qaumin mu'minin. Dara aka kira dar din, dar kaga gida. Me yasa ya zama gida? Saboda makwancin su ne a nan suke. Duk rayuwar da aka gama, aka gama kara kaina duka kaf, aje wacan ƙasar, aje ina ne, aje ina ne, duk an gama. Ƙarshe yanzu ga mutum na a kwanci, ta yuma ya zama ƙasa. Shikenan kuma tsutsotsi za su zo su bi jikin, in dai zai zama ƙasa ba makawa sai tsutsa ta zo, ba makawa ne wannan. Ai ba za ka zama ƙasa haka ba, sai tsutsa ta zo ta ci abin da za ta ci, ta radaddaga naman mutum, ta rusa shi, ya zama ba komai. Daga nan ya bushe, ita ma tsutsar ta rasa abin da za ta ci, ita ma ta mace. Shikenan daga nan kuma ƙasa ta ce to da wa Allah ya haɗa ta ba da shi ba, sai ta yi ta rage shi, tana rage shi, tana rage shi. A daga nan shikenan sai ya zama babu shi gaba ɗaya, ya zama ƙasa. To kaga duk kaiwa da kawar an dawo ne. Shi yasa aka ce dara qaumin mu'mini. Da kalmar dar tana nufin gida, kuma mace ne a wajensu ko? Sai ce sahibu hadhihi dar, mai wannan gidan, sai nuna gidan. Domin a shaida gidan namiji ne da sai ce sahibu hadha dar, sai ce hadhihi dar. Wa ashara bi yadihi ila dari Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sai ishara da hannunsa, shi wa shi Abu Amr ash-Shaybani, sai ce me wannan gidan. Ai ko da baka faɗa ba in kai bayani za su yadda, amma dan ya ƙara ƙarfafa zancen kada a sami cakuduwar abubuwa sai ce mai gidan can, sai nuna gidan Abdullahi dan Mas'ud. Qala ya ce sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma a sha'anin addini, wa ya fi cancanta a tambaya dama? Shi ba wani wanda zai maka bayani sama da shi, ba wanda zai gamsar da kai da bayanan. Dan shi Allah ya zaba ya ba wa saƙon, ya ce ya tallata wa duniya kuma kaf, da wayanda ya rayu a cikin su tsawon shekara 63, da kuma wayanda suka biyo bayan mu yanzu shekara 1448 hijira kawai, hijira kawai. Amma kuma duk muna dosana ne da wancan hasken annabtar tasa. Saƙon shine, annabin shine, littafin shine, sunnonin su ne, babu canji, haka suke a haka. Allah ta'ala ka sa mu dace, Allah ka azurta mu kasancewa ƙarƙashin tutarsa, kuma ka sa ya cece mu ranar alkiyama. Da aka tambaye shi wani aiki ne fi soyuwa a wajen Allah, qala as-salatu ala waqtiha, ya ce yin sallah a kan lokacinta, a farkon lokaci kenan. Ashe kaga yin abu a farkon lokaci shine abin da ya kamata, shine abin da ya kamata. Dukkanin salloli a yi su a farkon lokacin shine abin da ya dace, banda sallah ɗaya, ita ce isha'i. Ita sallar isha'i wata ran Annabi alaihi salatu wasalam ya jinkirta ta har sai da dare yayi. Sai Sayyidina Umar ya zo yana Rasulullah, raqadan nisa wa sibyan, raqada sibyan wa nisa, yara da sun yi bacci da mata sun yi bacci ya ma'aikin Allah. Dan sai manzo Allah sallama ya fito yana kakkabe, wa ra'suhu yaqturu ma'an, wa yan ra'suhu yaqturu, kansa yana diddiga kenan da alamar yayi wanka. Sallallahu alaihi wasallam ya fito kuma ya ce ba dan kada ya matsanta wa al'ummarsa ba, to da an maida sallar isha'i zuwa wannan lokacin. Kaga mu yanzu aka ce sai ƙarfe 11 ko 12 sana a zo a tare a yi isha'i, ya abin zai zama? Inda an sa abin a matsayin doka, to da kuma hakan za mu yi, hakan za mu yi. Kaga ba zuwa gida kenan masu tafiya gida, ko sai ka je can ka je ka yi a unguwarku. Wallahu alam, wallahu alam. To haka dai lamarin yake. To ita isha'i sai aka ba da ita zuwa can, amma ba da haka ba duk sauran a yi su a farkon lokaci. Ita ma isha'i in zaka iya yin bacci ba tare da kayi ba, aka ce ka yi ta a yaushe? Kai ta a farkon lokacin, da ka yi ta shikenan. To wani kai ya ce to ai an ce a salatu ala waqtiha, sai mu ce ai yadda wa'annan biyar din suke a haka, aka ɗau huɗu aka bar ɗaya, ai hudun nan suna da ƙimar da za su rinjayi ɗayar. Da aka shi yasa aka ce sallah kawai a farkon lokacinta. Na'am. Qultu thumma ayyu, da ya ce sai me kuma, sai aka ce masa birrul walidai. Birrul walidain, kaga sallah haƙƙin Allah ne, kamar yadda tauhidi haƙƙin Allah ne, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Haƙƙin Allah sannan haƙƙin iyaye. Sai na aka ce wa birrul walidai, kyautata wa iyaye, yi musu abin da ya kamata. Kalmar birru tana nufin da'a, sakakkiyar da'a wacce bata saba wa dokar Allah da manzansa ba. Da abin da suka ce kayi kayi, in dai ba saban Allah ba ne, ko da kai baka so ya haƙuri kai.
Su kuma su ji tsoron Allah wajen ɗora wa ‘'ya'yansa abin da kada ce an ba da wannan damar, ya ce tun da ba saban Allah ba ne, na ce sai ka je unguwa kaza ka ɗauko min ruwa a ka. Na me wannan? Ba sai an ɗora masa wannan hukubar ba, tunda akwai hanyoyin sauƙaƙe al'amura. Akwai hanyoyin sauƙaƙe al'amura. Cikin littafin Al'adabul Mufrad aka ce ka kyautata musu, walau amaraka an takhruja min dunyaka fakhruj lahuma. Ko da za su ce ka bar duniyar, to bar duniyar. To kaga amma ba za a ce su ce kashe kanka ka kashe ba. Ana nufin da za su baka wani abu su ce fita, duk dukiyar da ka mallaka je ka sadakar. Ha? Anya za a yi? Ya danganta. Ya danganta. To da za a ce ka yi ɗin, ka yi kuma ka yi aikin da'a. Ka yi aikin da'a. Sai dai idan akwai matsala tattare da umarnin nasu ko dai wani abu haka, ko kuma a'a akwai damuwar ƙwaƙwalwa haka da sauransu, Allah ya kiyaye. To nan kuma dan adam shi yafi kowa sanin kansa da kuma sanin gidansu. Qultu thumma ayyu? Qala al jihadu fi sabilillah. Sai mai na uku aka ce jihadi. Kaga a wancan hadisin aka ce wa zirwatu sanamihi al jihad, rasul amri al islam wa amuduhu as-sala wa zirwatu sanamihi al jihad. Qololuwar tozan musulunci shine jihadi. Mutum ya ba da ransa gaba ɗaya, yana ji yana gani, yana son ran, yana son duniyar, yana son kaza, yana son kaza, ya je kuma a kashe shi. To wannan kaiwa matuƙa ne na imani. Allah ta'ala ka samu dace. To shine ya ce haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne alaihi salatu wasalam ya sanar da ni wa'annan bayanan. Shi kuma Abdullahi dan Mas'ud ba a tuhuma sa da ƙarya, duk sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan ƴan radiyallahu anhum wa radu anhu. Kana son su baka son su, sai dai in ba za ka karanta Qur'ani ba, amma ma dama za ka karanta Suratul Bayyina, sunanta kenan Suratul Bayyina, kuma ta yi bayani daki daki. Radiyallahu anhum, kuma sai ce zalika liman khashiya rabba, wannan sakamako ne ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Ashe su sun yi me kenan? Sun ji tsoron ubangijinsu. Allah ta'ala ka haɗa mu da su, ka sa mu kasance ƙarƙashin su ya rabbal alamin. Wannan mun ji maganar lokacin sallah a farkon lokacinta. Hadisi na biyu, an Aisha radiyallahu anha qalat, tace laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-fajr. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana yin sallar al-fajr, sallar asuba kenan. Fa yashhadu ma'ahu nisa'un min al-mu'minat, sai wasu mataye daga cikin matan muminai ko mataye muminai su ma su halarci sallar, a zo a yi sallar tare da su. Mutalaffi'atun bi murutihinna, suna rufe da mayafansu, wato suna sanye da kayan da ya rufe jikinsu, kace hijabansu ko dai duk wani abu da zai suturta su duka gaba ɗaya, shine murut ɗin. Mir guda ɗaya jami'in a ce murut. Summa yarji'na ila buyutihinna, bayan an idar da sallah sai su tashi kuma su koma gidaddajin su, suwa wayannan matayen da suka zo masallaci. Ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalasi, ba wanda yake iya gane su saboda duhu, ragowar duhun dare shine ghalas. To wannan hadisi a nan za mu ji cewa mataye suna zuwa masallaci sallar asuba. To wannan yana nuna mu ma sunnan mu ba za ta cika ba sai kowane mutum zai zo masallaci ya taho da matarsa, da mataye suna zuwa. La, kar kai wannan gigin, kar ka kwankwasa ƙofar da ba za ta buɗe ba, ƙyale ta a haka. Domin matsalar su a wancan lokacin suna da amincin kaza da kaza da kaza da sauransu. Sannan idan suka fito masallacin, kusan gari ne da kowa ya san kan an san juna, ga nagartar lokacin, ga alkhairin lokacin, da haka sukan zo. Kuma su ma ba ci aka yi dukansu ba, wasu daga cikinsu, nisa'un minal mu'minat, a gani wasu kenan, wasu ba sa zuwa, kuma ba aibata wa'inda ba sa zuwan ba. Sannan ma idan sun zo ai kaga suna tsayawa ne can baya. Ku kuwa masallacin ku galibi ma cika shi ake yi. Sai idan sun zo ina za su tsaya? A akwai sama, to saman ma a wasu lokutan karkan tarar da mutane a wajen. To wallahu alam. Sannan abu na biyu shine da su zo masallacin da su yi sallah a gidansu, wanne yafi? Sai a gidajensu shi yafi. A la tamna'u ima Allahi masajidallah wa buyutuhunna khairul lahunna. Yace kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallatai, masallatan Allah, amma su yi sallah a gidansu yafi alkhairi. To tunda yi a gida yafi alkhairi ga mace, ashe ta zauna a gidanta ta samu wannan fifikon. Idan kwa kace ta fito, ta fito, daga nan wayannan masu tsallaka katangun mutane, daga nan su ma abin nema ya samu. An tabbatar mai gidan da matar duk ba sa nan, daga nan kuma sai a shiga a yi musu aika aika. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Sannan kuma ma kowace mace ce za ta fito ta tafi, Inda ake buƙatar ta je ɗin yadda ya kamata. Allah ya kiyaye, wallahu musta'an. To da haka dai sukan zo, amma in za su zo suna zuwa ne da shiga irin ta addini, su rufe jikinsu yadda ba a ma iya gane su. In kwa ka buɗe wannan yanayin, ai kana gani ko tarawihi da suke zuwa wasunsu, ka zo tarawihi shikenan, hajiya wance da hajiya wance sun zo tarawihi, shikenan an ɗan yi 'yan nafilfili an gaji, sai a ɗan zauna. To da an zauna sai baje kolin gasar abinci, waccan kularta ta musamman ce, waccan ma ta musamman, ta wace ta fi kyau, wace ce aka faɗa abin duniya, wace ce haka da sauransu. Ana ɗiba ana nuna isa-isa, waccan kuma da ɗan ɗumamanta. To kaga abin da ake nema na tsarin imani sai zama bai samu ba, sai zama an zo ana wani abu daban wanda kuma ba shine manufar zuwa sallar ba. Dan za a samu irin wannan sai a gidajensu mana, ya fi alkhairi. Allah ka datar da mu. Sannan sun mai yarji'ina ila buyutihinna, sannan su juya su koma gidaddajin su. Shi yasa cikin al-musafan, cikin sunan na al-Imam Abu Dawud, Annabi alayhi salatu wassalam idan an idar da sallah yakan ce wa maza kowa ya zauna, kar wanda ya tashi. Sai ya zauna har sai mata sun yi mai sun fita, gwargwadon yadda za su fita shikenan, dan kada wannan ya fito wannan ma a zo a yi ta cakuɗe ɗeniya. Da haka su sai an bari sun yi gaba, sannan maza su ma sai su tashi su biyo baya. Ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas, kaji ba wanda yake gane su, ba wanda ke gane su min al-ghalasi, saboda ragowar duhun dare. Kalmar ghalas tana nufin duhun nan na ƙarshen dare, wanda daga shi shikenan, daga nan sai haske ya fara shigowa, to shine ghalas. Ba sani ba a karatun wancan littafi na suwar, kalmar ghalas tana nufin duhu, to amma duhun na ƙarshe ake nufi. Yasa wani daga cikin su yake cewa qad kana li ghalasun la fajra yamzujuhu wal ana ghalasi bila shay'in min al fajr fazarani lam urid minhu ziyaratahu shaybun falam tughni awani wala haras. Yace qad kana li ghalasun, an bata muku wannan wani lokaci, ya ce na kasance ina da ghalas, ina daga wani duhu. Wa yana nufin duhun mai duhun sumar kansa da gemunsa da waye, za a gan shi baki wulik. La fajra yamzujuhu, babu wani haske na alfijir da ya dan cakuɗi ciki. Kaga baka tsintar furfura can ɗaya can ɗaya can ɗaya, yana nufin gashin fari baki wulik. Sai ce to amma yanzu fa wal ana fajiri bila shay'in min al-ghalas, yau fa asuba ɗina gari ya waye tangararan, babu sili ko na duhu ko ɗaya. Kaga ko ina yayi furfura kenan. Ya furfura alkhairi ne, Allah ka sa mu dace. Yawa to shine, to kaga galas tana nufin wancan, amma ana nufin duhun ƙarshen dare. To kaga sun zo sai su kiyaye dokokin zuwa masallacin, sai a kiyaye. Ba yadda mu a yanzu aka ga ba ma zuwa masallacin ba, masu wa'azin wa'azi take yi ma za ga ko inan ta gama shan wannan lallallan, ko ina masha Allah yana ɗaukar kuma tana ta wani haka yan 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 yan. Kaga to tana ta yin wani abin duk kuma saƙon yana ta fita a haka. Kuma watakila matar aure ce, ga fili ke da iya yi sosai wajen iya magana, wajen magana yan mai tsaga maganganu haka, har da abin ma da ba a buƙatar a yi sai an yi an yi an yi an yi haka. To kuma ana ɗauka a daidai lokacin da ake ɗauka, me zai faru? Kaga zai yaɗu, mutane da yawa su gani, har mu ma duk mu gani. Zan da ka zo ka gani kuma yaya kenan? Kaga ba a kyauta ba, ta fitar da haƙƙin mijinta ta tsarayar da shi a waje. Allah ya saka wa waɗanda suka gaji alkhairi da alkhairi. Ka gani Malama Zainab ko? Malama Zainab a gidan Malam Ja'far rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kaga zurriyatan ba'duha min ba'd. Kaga sashen tasirin abin da aka samu daga gida ya ci gaba da bayyana. Haka mijinta shi ma ya dora daga inda mahaifi ya tsaya, kaga ya riƙe amanar. Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma masu yin wancan na Allah ya saka musu da alkhairi, amma Allah ya sa su gyara su daina yi. Allah ka sa mu dace. Wannan kenan. Da haka hadisi na gaba malai ce an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli adh-dhuhra bil hajira. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana yin sallar azhar bil hajira. Ya al hajira shine lokacin wannan rana ta dan ba wannan garjinta da tsananin zafin ba, lokacin da ta dan yi ƙasa haka, ai tana faruwa tara tana tafe tana tafe tana tafe, Tana ƙarfi, tana ƙarfi, ta gama fitowa sosai zuwa 12. To ana tafi, ana tafi, kuma sai ga ta fara yin mi, sai ga ta fara yin ƙasa kafin ɗaya. To a irin wannan shi ake ce masa hajira, hajira. Wal asra, yana yin sallar la'asar, wa shamsu naqiyatan, lokacin rana tana nan naqiya, wato ba zafi, sai me, sai hasken kawai, tsagwaran hasken, babu zafi tattare da hasken, shine naqiya. Wal magriba idza wajabat, magariba kuma idza wajabat, idan lokacin ta yi, idza wajabat junubuha kenan. To kaga wajabat kawai da rana ta faɗi, ai wajabat shamsu, shikenan ta faɗi. To rana na faɗuwa magariba ta shiga. Wal isha'a ahyanan wa ahyanan, ita ko isha'i wani lokaci a gaggauta yinta, wani lokaci a jinkirta ta. Idza ra'ahu mujtama'u ajjala, idan manzo Allah sallama ya ga sun haɗu da wuri, ya shigo masallaci ya ga duk jama'a sun haɗu, sai a gabatar da sallah. Wa idza ra'ahum abta'u akhara, idan ko ya zo ya ga sai yan tsirarin mutane, sallallahu alaihi wasallama, sai ya jinkirta sai wa'incan sun zo. Wa subha kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalas, asuba ku annabi alaihi salatu wasallam yana sallata ta bi ghalas, yana yin ta da ghalas, da duhu duhun dare haka. Wannan hadisi abin da ke isar mana shine lokutan sallar la'asar mun ji, afwan, azahar mun ji bil hajira, la'asar mun ji cewa shamsu naqiya, rana tana nan hasken kawai amma babu zafin. Magariba kuma aka ce iza wajabat, saboda lokacin ta dan takaitacce ne, dan takaitacce ne, sai aka ce iza wajabat, da rana ta faɗi, da rana ta faɗi. Rana na faɗuwa lokacin yayi. Shi yasa hadisin Rafi ibn Khadij radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, kaga Khadij mace kuma sai a ce mai Khadija, Khadiju, Khadija. Kaga dama ka samu tagwaye ka ce Khadiju, Khadija. Amma mutanen mu zai wahala su ƙyale maka Khadijun nan a haka, zai wahala ba su canja maka shi, shi ma sun mai da shi Khadijan ba. Da la'akari da haka, karkasa wa yaro sunan da zai tashi bayan ya girma shi ma ya tsangwami sunan, saboda an tsangwame shi ma ya ji baya son suna. Wallahu alam. Da ka sa masa suna mai kyau wanda zai tafi a haka. Akwai wani sunansa Tasu'u, sunansa Tasu'u, kaga ai Muhammadu ne, amma shi bai san Muhammadin ba har ya girma ya kai inda ya kai, ya fara aiki, ya zama babban mutum, kai har yana da kamfanin gine-gine haka na abin nan, amma ce shi ya tsani sunansa, iyayensa dai sun dai sa masa Tasu. Dai bai taɓa an da cewa Tasu nan ai Muhammadu ne. To tunda baka son Tasu, tsaya mana a matsayin Muhammadu. Eh mana, tunda duk masu sunan nambobi irin sunayenmu, wannan duk sunaye ne na nambobi kawai. To amma dai asalin sunan Muhammadu ne. Ke Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Salisu, Rabi'u, kaza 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 kaza. Eh, to ma gwara dai waɗannan ma dai da Buhari. Ah, me Bukhari? Gari ne ai ko Imamul Bukhari, Al-Bukhari, Bukhara garin ce Bukhari dan wancan garin. Kai ko kana a kananka ko Katsina ko Afunka ko Garki, kuma gashi sunanka Bukhari. To baka da yadda ka iya, yanzu ya riga ya zama suna sananne da ake tafiya a kai. To shi ma Bukhari me asalin sunan? Muhammad. Sunan Imam Bukhari Muhammad bin Isma'il. Kaga duk wa'annan asalin sunayen su Muhammad. To sai a sa wa ɗa sunan da ba zai tsangwami sunan ba, kuma jama'a ba za su tsangwame shi da shi ba. Wallahu alam. To da haka magariba haka take. Shi Rafi ibn Khadij a wancan hadisin nasa yake cewa kunna nusalli al-maghriba ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa inna ahadana la yara mawaqi'a nabli. Yace muna yin sallar magariba tare da annabi alaihi salatu wassalam. Za a idar da sallah, sai ɗayan mu ya ɗau kwari da bakarsa ya ja ya seta, ka san sun kware kwa da iya harbi, kuma harbin zai yi nisa. Yace zai harba amma yana kallon abin har inda zai je ya faɗi. Da ya faɗi kaga in ya tashi zai je ya ɗauka. To kaga kenan cikin duhu ne? Ba cikin duhu ba ne, da ɗan alamar haske ta yadda in ka kalli sama za ka riƙa ganin inda wannan abin zai tafi. To kuma wannan baya nufin kuma mutum ya zo yi sallan magariba kuma ba tare da lokacin ta yayi ba. Allah ya saka wa wayannan masu sha'anin kula da kalandoji na musulunci, babu shakka akwai malamai cikin su na gaske da suke wannan aiki, kaga sun hutar da mutane kenan. Da haka in baka iya wannan ba sai ka kalli agogo, lokaci na yi sai ka yi sallarka. Na'am. Da haka haka ake yin ita sallar magariba a wannan yanayi din. Wal isha'a ahyanan wa ahyanan, ita ko isha'i wani lokaci in sun zo ya gaggauta, in sun jinkirta kuma yayi me, Sai ya jinkirta. Ka kalli wannan kyan shugabanci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da wani ya ce to ai ko tunda ba su zo ba to mu yi ai gaggawa ai ko da sun zo. Na'am, eh ƙwarai, in wasu ɗalibai ba su zo ba sai a ce to tunda ɗalibai ba su zo ba to za a yi test, shikenan nan da nan. Wai shi burin sa tunda wa'ancan ba su zo ba bari a yi sauri su faɗi. Ban san ribar da mutum zai ci babin jarrabawa a ce ka kayar da mutum ba. Asali ya iya abin bai iya ba, ya samu abin da ake buƙata ko bai samu ba, sai a duba a gani. In ka kware wajen isar da saƙon, ka isar da saƙon yadda ake buƙata, ka sauke nauyinka. Ya mai da hankali bai mai da hankali ba, kai dai kayi. In ka zo wajen tantancewa a ɗakin jarabawa, dan dole zai zo ɗakin jarabawa, in bai rubuta daidai ba to kai kuma sai ka kama shi da wannan laifin na jinkirinsa. Don haka dai mai ƙoƙari yana iya faɗuwa jarabawa, wanda ku baya gane komai wannan kam zai wahala ya ci jarabawa. Ai baya gane me zai rubuta. To kowa da inda Allah yake aje shi, Allah ta'ala ka sa mu dace. Da haka in sun haɗu sai a gaggauta. To me yasa in ba su zo ba yake jinkirtawa sallallahu alaihi wasallama? Saboda su samu ladan, su zo a yi da su, su ma su shiga cikin jama'a. In har shugaba yana yin haka sallallahu alaihi wasallama, kai kuma ya kake yi tattare da waɗanda kake jagoranta? Sai kaushin hali, sai tsanani, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Da wannan ne ake jagorantar mutane? Gwara ka je ka jagoranci wata harka ta kasuwa, ka je ka yi ta yin wannan. Amma kana sha'anin addini, ko limamin al'umma, ko shugaban masallaci, ko shugaban makaranta, wannan dukkaninsu addini ake karantarwa, musamman makarantu na addini. Yana da kyau a riƙa ganin tasirin koyi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ya zama akwai sauƙin, amma kuma ba sauƙin da zai ɓata mutane ba. Eh, za a yi sauƙin, za a yi sauƙin, sanda kuma aka ga za su sangarce sai a yi me? Sai a riƙe su da ƙarfi dan kar su sangarce su lalace. Allah ka sa mu dace. To haka yake. Wasubuha kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasi. Ita ku asuba annabi alaihi salatu wasalam yana sallatar ta bi ghalasi. Eh, bi ghalasi, da wannan duhun. To kaga irin wancan hadisin kenan. To da wannan duhun ake sallatar asuba. Yaya mu kuma sallolin asuban mu suke? Ya danganta da yanayin nisan tsawon dare da tsawon yini. Idan wannan yana da tsawo, kaga wannan zai yi saurin abin nan. To shi yasa wani lokaci zaka ga asuba din akan yin ta ba a dadewa da ita idarwa, sai ga gari ya kaga ya danganta da canjin da aka samu. Wani lokaci kuwa fa sai kaga an zo an yi din har a idar kuma sai ga da duhu duhu, har ka gama wasu zikiran kama a wasu lokuta kuma shikenan. Wallahu alam. To shi yasa hadisan da zaka samu annabi alaihi salatu wassalam wasu lokuta yakan karanta aya 80, wani lokaci har 100, har 100 a sallar asuba. Kuma haka wayannan sahabban suke bin sa sallallahu alaihi wasallam. To ko da yaushe ake yin haka? To sai gashi kuma Uqbat bin Amr ya ce wata ran manzo Allah sallama yayi sallar asuba da qul a'udhu rabbil falaq da nasi, falaki da nasi. To kaga kenan watakila nan an lura da yanayin gari na wayewa da wuri haka, mutane za su je aiki, sun zo za su yi sallah asuba, da sun idar su je su hau mota su wuce. Kai kuma ka ce bari ka ɗabbaka wannan sunnar a daidai wannan lokaci, ka fitine su, ka fitine su. Saboda rayuwar mutane tana da alaƙa yanzu da sauri sauri, kowa sauri yake, ai wannan, ai wannan, a wuce. Don an zo sallar da ka san kamar sallar isha'i kuma ba wani abu da kuke, sai ku tsawaita gwargwado, tsawaitawar da kuma ba za ta cutar da mutane ba. Fa inna fihim ad-da'if was-saqim, haka haka. Haka nan kuma cikin Sahihu Mawaridiz Zam'an, Sahihu Mawaridiz Zam'an, wanda shi littafi ne Mawaridiz Zam'an, sai shi Sheikh Nasir yayi masa aiki. Sahihu Mawaridiz Zam'an, Zam'an akwai da'if akwai sahih. Wannan littafi nasa shi Sheikh Nasir Al-Albani rahimahullah ya inganta hadisi cewa wata ran Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga sallar asuba, raka'a farko da ya karanta Fatiha, waladdallin amin, sai me? Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa man ya'mal khairan yara sharran yara. Kawai ya karanta, yana idarwa ya ruku'u a sallar asuba. To duka ayoyi nawa? Bakwai ko takwas? Din bakwai ne ko takwas ko ayoyin surar? To raka'a ɗaya kenan.
Nawa? Ba lissafa ba? Bakwai ko takwas, amma ku lissafa. Takwas ko tara? A takwas idan insha Allah. Yawa. Raka'a ta biyu ma da ya zo sai sake maimaita ta. Da haka kar kai ka ji limamin ku ya karanta wata sura ya maimaita ka ce iyakar hadda kenan. A sunna ce ka karanta, kamar babu laifi. Dama ce Annabi alaihi salatu wassalam ya yi irin haka. Kaga kenan an sauƙaƙa. Allah ka sauƙaƙa mana ya rabbal alamin. To shikenan, hadisi na gaba. Qala ce an Abil Minhal Sayyar bin Salamata qala, shi wannan Sayyar bin Salama ya ce dakhaltu ana wa abi ala Abi Barzah al-Aslami. Yace ni da mahaifina mun shiga wajen wannan sahabi Abu Barzah al-Aslami. Abu Barza sahabi ne. Fa qala lahu abi, ya ce sai mahaifina ya ce da Abu Barza, ya tambaye shi, kaifa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba? Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallolin farilla? Aji ko su tambaya suke, a gaya musu yayayi su kwaikwaya su je su ci gaba da yi. Da kuma ana koya maka ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wani yana kore wannan abun, yana ma faɗa da sunnonin. Sai ya za ka yi ka gane ƙaunarka da shi sallallahu alaihi wasallam zai lazumta maka yawan yi masa salati, yawan koyi da shi, ƙauna ƙauna ta gaske sallallahu alaihi wasallam. To haka dai sai ya tambaye shi a nuna masa yadda manzo Allah sallama yake sallah. Faqala, sai shi sahabin ya ce kana yusalli al-hajira. Kun ga can an kira ta da me? Al-hajira. Ita ce dai sallar azhar kenan. Allati tad'unaha al-ula, allati tad'unaha al-ula, wacce kuke kiranta da sallar farko. To tun asuba haka da an zo ita ake, to suna kiranta al'ula. Hina tadhadu shamsu, lokacin da zafin rana ya dan yi ƙasa, shine dahdaha shams, dahdaha dahdahati shamsu ko dahdaha dahu shams ko wani abu makamancin dahdahati shams. Wa yusalli al-asra, yana yin sallar la'asar, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina. In suka idar da sallar la'asar tare da Annabi alaihi salatu wasalam, sai mutum ya tashi ya bar masallacin ya tafi unguwarsu fi aqsal Madina, can waje mafi nisa a cikin Madina, al'awali kenan, unguwannin da suke nesa, sai ya je can. Wa shamsu hayya, har ya je unguwar duk nisan wajen, amma rana na nan hayya, wato bata faɗi ba. Kaga dama ka ce tana nan a raye, to amma ba rayuwar ake nufi ba, ana nufin dai tana nan, haskenta dai yana nan, bata faɗi ba duk wannan tafiyar da aka yi. Ya ce wa nasitu ma qala fil maghribi, na manta me ya faɗa a sallar magariba. Kaji wannan amana ta ilimi, na manta me ya faɗa. Wa kana yastahibbu an yu'akhkhara min al-isha'i allati tad'unaha al-atama. Annabi alayhi salatu wassalam yana son a riƙa jinkirta sallar isha'i wacce suke ce mata al'atama. Al'atama, me al'atama? Al'atama shi lokaci ne na sallah da ake yi bayan dabbobi sun gama, sun dawo daga kiwo, sun gama hutawa. Ma makiyaya idan suka je suka yi kiwo, dare yayi, an dawo da dabbobi, to ana ƙyale su, wasu kwanta, wasu kuma su yi ta ɗan tattauna abin da za su tattauna. To da sun ɗan sarara sun huta sosai, to can kuma sai a tashi, abin da suka ci ya bi jiki, sai a tashi kuma a je a tatsa. To su suna tatsar dabbobinsu da daddare, sai a tatsa, wallahu alam. To sai ake kiran sallar da al'atama, ake kiranta da atama, la'akari da lokacin da ake wannan aikin, lokacin suke sallar isha'i. Kaga dabbobi sun dawo 6, 7, 8, kaga sun dan huta, ko 8 da wani abu, to shine. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal hadith ba'daha. Annabi alayhi salatu wassalam ya karhanta yin bacci kafin sallar isha'i. Za ka yi baccinka, to ka yi sallar isha'i. Wal haditha ba'daha, da hira, tattaunawa bayan sallar isha'i. A da an yi sallar isha'i, ku tafi gida, ka yi bacci, ka yi bacci, ka je ka yi baccinka, shikenan, amma ka yi sallar isha'i. In kuma wani abin za ka yi, to yanzu wannan na nuna in ka shiga gida kawai sai bacci. Atu wal haditha ba'daha, an hana, an karhanta yin Ko ka ce makaruhi ne, ai ba haramun ba ne, karahiya ne ko karahiya, haka suke cewa. Shukran. To ba wannan ake nufi ba a nan. To mutum ba zai hira da iyalinsa ba, ba zai hira da 'ya'yansa ba? Sun dawo daga makaranta, a ɗauko mu gani, akwai homework, akwai kaza, akwai kaza, abin da mahaifiyar ba za ta iya ba, shi ya ɗan ci taimaka musu. Duk wani ma dai cikin hira ne. Da haka an hana da ya zo ya ce to jama'a bacci kawai, kowa ya kwanta. Ba haka ake nufi ba, haka ake, ba haka ake nufi. Wal haditha ba'daha. Wa kana yanfatilu min salati al-ghadati, ya kasance yana idar da sallar asuba, yana fita daga sallar asuba, hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum yake iya gane waye abokin zamansa. Kaga irin wancan hadisin kenan. Wa kana yaqra'u fiha bi 60 ila al-mi'a. Nabi alayhi salatu wasalam yakan karanta surori a afan ayoyi 60 har zuwa aya 100, har zuwa aya 100. Suratu Yusuf aya nawa? Sama da 100 da ɗoriya ko? 100 da ɗoriya kaɗan. Ka ce to da an karanta ta a sallar asuba. To Allah ka sa mu dace. To manzo da sallama haka yake wasu lokuta, amma yana lura da halin sahabbansa da yanayin da suke ciki. To sai mu dawo mu kalli wannan hadisin, za ku ga an ambaci lokutan sallah: sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i. To abin da ya rage shine bayani akan ita isha'i da kuma yadda suke ce mata al'atama. Wa kana yakrahu an-nawma qabla, an karhanta yin bacci kafin yin sallar isha'i. To me yasa? Saboda gudun kar kai baccin, baccin ya zarci, da zan ba za ka tashi ba sai asuba, ko kai baccin lokacin sallar yayi, kai kuma ka je kayi baccin ka, to ya zama daga nan kuma kana kwanciya ba za ka tashi ba sai dai a tashe ka ko sai dai a ɗauke ka. Shine ina nufin mutuwa ko ka zo ka kwanta, Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Tayu a haka za mu tafi. Ka kwanta an gama, masha Allah, masha Allah, kana kwanciya shikenan, ba za ka iya ko motsa ɗan yatsa ka ba, ka tafi. Balantana idanunka su kifta, balantana kaza, balantana kaza. Kuma Allah shi kadai ya sani, mun dai ga yadda wasu kaman mutu muna da labari, mu kuma wa ya san namu labarin? Babu. Sai ka tafi tukun kai, sai ka tafi sannan a san yaya ka mutu. Ce hatsarin mota yayi, Allah sarki, harbe shi aka yi, Allah sarki, wasu ne suka ɗauke shi ya mutu a hannunsu a daji, eh kaza kaza, Allahu alam. Kowane ɗan adam zai tafi ne bisa ga ƙaddararsa. Rubutaccen abin da ke kanka ba za ka iya kaucewa abin ba. Ha, wani yana cewa wai, yana cewa da'il maqadira, da'il maqadira tajri fi a'innatiha wa la tabitanna illa khaliyal bali. Sai ce ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Zaka ƙyale kaddara ta yi aikinta, da abin da ba za ka iya ba shikenan. Akwai kuskuren da idan kai, to da Allah ci gaba da kuskurenka, in ba zai gyaru ba mana. In ka tabbatar kuskuren ba zai gyaru ba, yaya? Shikenan sai ka karɓa ka ci gaba da tafiya a haka, dan ba zai gyaru ba. Ka yi kuskuren haifa yaro, an yi kuskuren tarbiyya, kaza kaza kaza, ko ka bar wa uwar ta yi masa, to yanzu ya za ka yi? Ya riga ya ɗarsu, ya ginu akan wannan abun, ya za ka yi masa? A ko Allah ya kiyaye, mutum ya kuskuren zuwa ya je ya yi zina a haifi ɗa, kuma ɗan yanzu an tabbatar masa nasa ne, kuma shi ma ya karɓa a matsayin ɗansa, to ya zai yi wa ɗan? Kashe shi zai daina kula? Dole haka zai tafi akan wannan kuskuren da ya yi. Ga kuskuren yana gani, amma kuma dole ya kyautata wa ɗan, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, dan ba zai canja ba. To kaddararsa kenan a haka. Idan kaddara ta zo maka gwargwado, to ka karɓa gwargwadon yadda Allah ya kaddara maka. Sai kuma in kuskure kai ka tuba, in kuma ba kuskure ba ne, to sai kai ta tafiya a haka. Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace. Kamar wanda aka jarabce shi da mahaifiya, mahaifiyar ta zamto ba ta da daɗi, abubuwa iri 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 iri, yayi kuka a killace, yayi kaza ya zai? Mahaifiyarsa ce, haka zai ta karɓa, haka zai tafi akan kaddararsa a haka, to ba zai iya canja ta ba. Kuma ga haƙƙi na ya mata ɗa'a yana wuyansa, ya zai? Haka zai tafi, haka zai tafi. Allah ka sa mu dace, ka kare mu daga kaddara, kai mana kyakkyawan ƙarshe. To don haka wannan kenan, an karhanta yin bacci kafin lokaci, kafin ka yi ta. Wal haditha ba'daha, da kuma yin labari, hira bayan wannan. To ya danganta, a nan za a ce menene abin da za a tattauna a kansa.
Sheikh Nasir cikin littafinsa Al-Thamar al-Mustatab fi fiqh sunnati wal kitab ya ambaci cewa akan wannan mas'alar, ya kafa dalili akan mutum na iya yin hira mana, amma mai amfani, ba hirar da ake yi na ƙwallo ko kaza, a zo a yi ta lugudan harasa, a yi ta yi tim kaza ko kaza kaza sun yi waye, sun yi waye, za su yi waye, har ma wani yana za mu yi maganin ku, wai shi yana zaune a nan ɗinsa. Gabi, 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 za mu yi maganin ku, za mu in muka kama ku za mu muku ciki da waje ko gida da waje. Na ji wani ya ce ko ciki ko yawa, ya ce haka dai haka cikin biyu. To idan za a yi haka, ka zo ka kana ta yi, kana ta yi, ba fa ce aka yi karkai nishaɗi ba. To amma irin wannan hirarrakin bayan isha'i an hana su. Kaddara ma ba laifi, to amma dai an hana su bayan isha'i saboda ba su da wani amfani, ba su da wani amfani. To su ko wasu an sa musu bayan isha'in za su yi ta ihu su addabe ku, eh, an yi kaza, an ci ƙwallo ko ba a ci ba, ko kaza ko kaza, su yi ta ihu kana jin su. To jarabawa ce, Allah ka yayi wa kowa jarabawarsa. To babu laifi mutum ya yi hirar amma mai amfani. Kamar mutum ya hira da iyalinsa. Abdullahi dan Abbas ya ce wata ran yana ɗakin ‘yar uwar babarsa Maimuna. Annabi alaihi salatu wasalam bayan sallar isha'i ya shigo, da ya shigo ya ce ina kwance kafin bacci ya ɗauki, ya ce ya zauna suka yi ta hira shi da matarsa sallallahu alaihi wasallam, suka yi hira, suka yi hira su can bayan an gama tattauna shikenan, ganin kuma suka yi bacci. Ni shi Abdullahi dan Abbas. To kaga kenan akwai halaccin yin haka kenan. To an batta a gida ita kadai ko ita da yara daga bari kaza yi kaza, yanzu dama wanda za su iya tattaunawa shine mai gidan. A yi nishaɗi, ya ɗan yanko wani abu na cikin na waje wanda ya kamata ta ji na irin hirarrakin nishaɗi da gogoriyan da ya yi da faɗi tashin da ya yi, shikenan ita ma ta ɗan kawo wasu bayanai a yi nishaɗi, shikenan wannan khairan khairan. Zai wahala a ce mai addini ya zama kifaffe kuma ya zama mukibban ala wajihi. Ke kai baka iya kula da gidanka, baka iya nishadi a gidanka, baka iya kaza, baka har ta takura sai ta riƙa sauraron wasu littattafai ko sai ta riƙa kallon wasu tashoshi. To Allah ya sa mu dace, ba haka ake. To hadisi na biyu da ya kawo shine wasu mutane da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugabanni ne na garin Madina, suka same shi bayan sallar isha'i, suka zauna da shi a gidansa, aka yi ta tattaunawa har sai da dare yayi, can dare sosai, sannan suka fito. Da suka fito, ɗayan yana riƙe da sanda, sai sandar ta haska masa gabansa. Shikenan suka yi ta tafiya, sai da aka zo marabar hanya, wannan zai na, wannan zai nan. Kawai mai riwaya ya ce sai wani haske ya bayyana gaban shi wannan da bai da sanda, shi ma sai ga haske ɗau haka sai ya biya wuce, wannan kuma ya ci gaba da riƙe sandarsa, aka tafi. Kuma hadisi ingantacce, Sheikh Nasir ya ambace cikin As-Samar al-Mustatab fi fiqh sunnati wal kitab. Allah ka fahimtar da mu ya rabbal alamin. To yanzu mun gano ana iya zama ko kwamitin masallaci za su zauna su tattauna wani abu, za su yi mitin akan wani abu da ya shafi shugabannin makaranta, shugabannin unguwa, mitin na abin da ya shafi tsaro, wannan duk za a iya tattaunawa. Yan kasuwa za su tattauna akan sha'anin kasuwancinsu, wani abu ne da musulunci ya kira zuwa ga ayi, su nemi alkhairi. An sa mitin sai su tattauna, amma banda cin mutunci, banda sauka daga dokar shari'a. An Ali radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yawm al-khandaq. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa a ranar da aka yi abin nan khandaq, shine wannan gwalalan da ake faɗa ko wannan ramin da aka tona wanda zai hana makiya tsallakawa su shigo garin Madina. Aka ji yana cewa mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, Allah ka cika cikkunansu, cikinsu da gidajensu da wuta. Allah da cikinsu da gidansu, Allah duka cika abun, afwan, Allah ka cika kaburburansu da gidaddajinsu da wuta. Allah ka cika kaburburansu idan sun mutu da wuta da gidaddajinsu tun kafin su mutu. Kama shagaluna anis salatul wusta, kamar yadda suka shagaltar da mu daga salatul wusta, sallar la'asar, hatta ghabati shamsu, har sai da rana ta yi ta faɗi. Kagan rana ta faɗi lokacin magariba yayi kenan. Wa fi lafzin li muslimin shagaluna anis salatul wusta, sun shagaltar da mu daga salatul wusta, salatul asri, ya fito da cewa ita ce sallar la'asar. Thumma sallaha bainal maghribi wal isha, sannan annabi alayhi salatu wassalam ya sallaci ta bayan sallar magariba da isha'i. Ita wa? Ita sallar la'asar din.
Ai, to me khandaq din a nan? Abinda ake cewa khandaq wani rami ne lokacin da bayan yaƙin Uhud, Manzo Allah sallama ba sun dawo gida shi da sahabbai ba, to sai mushrikan Makka sai suka ga to ai yadda suka illata sahabbai a Uhud, to ai ya kamata su zo su ƙara shi aikin su wajen su biyo su har Madinan su gama da su. Shine suka fara shirye-shirye, suka haɗa baki da wasu daga mazauna garin Madina, su ne wannan Banu Quraiza, da baki da Banu Quraiza, cewa su taimaka musu su gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, kaga yanzu sun sami, an ce yaƙi ɗan zamba ne ko kuma da ɗan gari, sai aka haɗa baki da su. Shine aka zo. To da suka zo suka haɗa rundunarsu a wajen gari, sai an yi wannan aiki. Shine Suratul Ahzab ta ba mu labari akan abin da suka zo yi. Waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Da haka sun zo da wannan nufin, da Allah ta'ala ya sa iska tarka tun kuɗe tukwanansu da kaza da kaza da kaza. To kafin a kai wannan, akwai maganar wannan gwalalan. Salmanul Farisi shi ya ba da shawara, ya ce ya ma'aikin Allah, mu yadda muke yi a yankinmu, idan muna jin tsoron makiya to sai mu yi rami, ramin yadda mutum zai iya zai kawo mutum irin ƙugu haka, an ɗan ja shi haka, sannan sai a faɗaɗa shi ya yi tsawo, ta yadda idan doki ya zo ba zai iya daka tsallen da zai tsallake ramin ba. In ya yi tsalle, ba kowane doki ne zai iya tsallakewa ba. In ya yi tsallen ya kasa, kaga zai faɗa. To wanda ya faɗa kuma su kuma sai su bi shi su ƙara shi, su ƙarasa shi. Shine da makiya aka zauna aka yi ta yi, aka yi ta yi, sahabbai da mutanen su suka yi. Afwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa nake so in ce. Kai ta yin wannan aiki. Su kuma da suka zo suka tarar da wajen a haka, sai suka ja da baya, ba su iya shiga ba. Ƙarshe hakan ya bayi zuwa ga ayi mubaraza. Aka ɗan yi mubaraza, aka kashe wani daga cikin kwamandojinsu, sai yaƙin ya tsaya. To wannan shine ƙarshen abin. To wannan khandak ɗin wajen tona ramin, Annabi alaihi salatu wasalam da shi aka yi ta yi. Yasa in kana shugaba sai ka buga misali a gani, in dai ba baka da lafiya ba. Ba baka da lafiyan ba a rasa wani ɗan aiki da zaka iya yi ba. Ko ƙarfafar su kake yi, kana sannunku, kana Allah ya albarka, ka zaburar da su. Sama da ce kana gida kana kwanci. Mutane sun mai da shugabanci da mutum ya zama shugaba kawai shi kenan, shi yanzu ya taka tsanin da hutawa kawai zai yi tai. An baka hidima kuma ka watsar da abin. Saqil qaumi akhiruhum. Ah, ba nan Dr. Jalo ya karanta wannan hadisin a nan ba, hadisi ɗaya muhadara da shi. Allah ta'ala ya samu dace. Kana shugaban su, to kai ne zaka sha a ƙarshe. Kai zaka hidimta musu, kai zaka lura da lafiyar kowa tukun sannan. Mu kuma namu suka ce a su ne za su gama hutawa su yi waye su har kuma addinan can. Allah ka samu dace ya rabbal alamin. Wannan shine dai a taƙaice yaƙin Khandaq din ko wannan ramin. Manzo Allah sallama ya ce Allah ya cika kaburburan su. To kabari haka aka ambace shi a nan. Allah ya cika kaburburan su. Kalmar kabari, qabru, jam'in sai a ce qubur ko qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Na'am. To an ambaci kalmar kabari guda biyu, kalmomi guda biyu suna nufin kabari a Qur'ani. Wannan qabru, ɗayan kuma jadath. Jadathu. Karka nemi kalmar haka a Qur'ani babu ita, jadath. Amma an kawo ta a jam'i. An kawo ta a jam'i. Ajidath, ajidath. Kai yawma yakhrujuna min al-ajidathi sira'a. Kaga ajidas jam'i ne na jadath. Jadas kuma ana nufin qabru. Allahu a'lam. Da haka Allah ya cika kaburburan su da wuta. Duk wanda aka cika kabarinsa da wuta ko ya shiga uku. Da gidaddajin su, saboda sun shagaltar da sahabbai da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam daga sallah. Walahu, makaranta wannan hadisi sai mu nemi waje mu tsaya. An Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala habasa al-mushrikuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati al-asr. Mushrikai sun dakatar da manzon Allah sallama, sun hana shi samun sukunin yin sallar la'asar. Hatta ihmarrat ash-shamsu, har sai da rana ta yi ja, kaga ta tafi wajen faɗuwa kenan. Aw isfarrat, ko Ko ta yi wannan fatsi-fatsin shikenan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ya ce shagaluna an salatul wusta, sun shagaltar da mu daga salatul wusta, salatul asri. Kaga wannan badal ne kenan, sallar la'asar, ko kuma an ambaci abin ana nufin wannan salatul wusta, to salatul asr. Mala Allahu ajwafahum, Allah ka cika cikunan su. Ajwaf jam'i ne na me kenan? Jawf kenan ko? Allah ka cika cikunan su, wa quburahum, da kaburburan su, naran, da wuta. Aw qala hasha Allahu ajwafahum, hasha da mala adin ma'anar su ɗaya. Allah ka cika cikunan su da kaburburan su da wuta. To haka aka ambata a haka. To kaga wanda aka cika cikin sa da wuta ya shiga uku, ko kabarinsa da wuta ya shiga uku. Na'am. To kuma sai aka kwatanta mai cin dukiyar maraya cewa kamar yana me? Kamar yana cin wuta ne. Ashe ko da wutar ba a zahiri ake nufi Allah ya cika cikin su ba, wato dai wannan cikin da abin da aka ci to dai masa wuta ce za ta cinye wajen. Yasa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, sai ce innama ya'kuluna fi butunihim yaslawna sa'ira. Ba haka zalika a hadisi nan ma an ce akwai wanda in yana shan ruwa to yana kwankwada wa cikinsa wutar jahannama ne. Manzo sallama yayi hani game da sha a kofin zinari ko azurfa. Yace alladhi yashrabu fi ina'i zahabi wal fidda fa innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam ko nara, yana kamar yana kwankwada wa cikinsa wuta ne. Ai kaga ba wutar bace a zahiri, dan da wutar ne ina zai iya. To ana nuna masa illar wannan abin da ya sha, wutar za ta cika da wajen wannan. Hadithin Ka'ab bin Ujra, Allah ta'ala ya kara yadda a gare shi, ya ce Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bi. Din naman da ya tsiro a jikin mutum na haram, wuta ita za ta cinye wannan wajen. Ashe kaga dai ana nufin wuta za ta yi aiki a jikin wayannan mutanen. Allah ka kare mu ya rabbal alamin. Na'am, to ina jin sai mu a tsaya ko dai. Na'am, fara hadisi ɗaya. Eh, to tunda wannan kamar to, eh, to shikenan. Yace an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil isha. Annabi alayhi salatu wassalam ya jinkirta sallar isha'i zuwa lokacin atama da aka ambata a baya, wato ba a yi ta da wuri ba. Fa kharaja Umar, sai da Umar ya fito, fa qala, ya ce as-salata ya rasulullah, kama yaƙin Allah, lokacin sallah sallah. Raqada an-nisa'u was-sibyan, mata da yara faɗi sun yi bacci, sun yi bacci, wato a tashi sun yi bacci kuma ana buƙatar su ma su yi sallah. Fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo da sallama ya fito ku daga gidansa, wa ra'suhu yaqturu ma'an, kansa yana diddigar da ruwa, sallallahu alaihi wasallam, da alamar yayi me kenan? Yayi wanka. Yaqulu, yana cewa laula ana ashuqa ala ummati, ba dan kada na matsa na takura na tsananta wa al'ummata ba, aw ala nasi, ko ga mutane, la amartuhum bis salati hadhihi sa'a, da na umarce su da yin sallah a wannan lokaci. Amma baya son ya matsanta musu, baya son ya takura musu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum, kaji azizun alaihi ma anitum, da abin da zai baku wahala azizun alaihi, abin yakan zama mai girma a wajen manzo da sallallahu. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. In dai kai mumini ne, to manzo da sallama ya fi ka san kanka, ya fi ka tausaya wa kanka, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza. Yasa mutum ya wulaƙanta janibin manzo da sallama, ko ya wani abu na tozarta mutanen gidansa, ko ya wani abu na tozarta sunnoninsa ko littafinsa, wannan zai wahala ya gama da duniya lafiya in ba tuba yayi ba. Allah ka azarta mu gyarawa ya rabbal alamin. Da haka manzo da sallama yana tausaya musu, shi yasa ya ce ba dan wannan ba da an mai da sallar isha'i zuwa wannan lokacin. To wallahu alam. To magana sai na Umar cewa yara da mata sun yi bacci. Na'am, yara dama sukan yi bacci da wuri, amma mata fa, to da suka zo ai ba wani abu suke ba. Kaga inda hira ake yi, to da watakila su ne yan ƙarshe, ba za su yi bacci da wuri ba. Wannan ta ɗauko wannan labarin wannan, to su ma a yi tasbihi daga nan kuma shikenan. To duka dai sun yi bacci. To shin dukkaninsu suka yi bacci ko ana nufin mafi yawansu sun yi? Shine al'allama Shamsuddin ya ce ana nufin mafi yawa. Aka samu mafi yawa sai a ce sun yi bacci. Na'am. Sannan da manzo Allah sallama ya fito, wa ra'su yaqturu ma'an, kansa yana diddigar da ruwa, da alamar yayi wanka. To wannan wankan wanka ne na ana cikin gida dai, daga cikin gida ya fito sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kul wani ya zo ya ce kaza ne ko kaza ne ko kaza ne, baka da ma'aunin da zai tabbatar maka da wannan. Ya dai fito sallallahu alaihi wasallama, kansa yayi wanka sallallahu alaihi wasallama. Sai yayi wani aiki a cikin gidan ya buƙaci yayi wanka, an yi zufa, to bara a yi wanka sannan a fito. Kuma da ya fito kan yana diddigar da ruwa sallallahu alaihi wasallam, tunda akwai wadatar suma alaihi salatu wasalam. To wannan maganar kai yana diddigar da ruwan nan yana daga cikin alamomi. Ta yiwu shi yasa ya ce ana aulan nasi bi Isa bin Maryam wal anbiya'u ikhwatun li'allat. Ce na fi kowa kusanci da Annabi Isa dan Maryam, ta fi kowa kusanci, ko dai kusanci na zamani. Annabi Isa kaza yayi abin da yayi, Allah ya daga shi, bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Manzo sallama ya zo ya dora, yayi abin da yayi, ya isar da sakonsa sallallahu alaihi wasallama, kuma ya gama aikinsa ya koma ga Allah. Annabi Isa zai zo ya ci gaba a ƙarfafi mutane su ci gaba da zama musulmai, su ci gaba da ayi watsi da wancan littafin a riƙe Qur'ani. Za mu yi mamaki yadda Annabi Isa in ya dawo ya zai yi da Alƙur'ani. Ka ji yadda Annabi Isa zai karanta Alƙur'ani. To wani irin karatu za ka ji a daidai wajen? Ai in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba wani karatu da zaka ji mai daɗi na karanta Qur'ani sama da Annabi Isa yadda zai, tunda zai zo har yayi sallah. Sai dai an zo sallan ne za a yi sallah, sai limamin ya ce to Annabi Isa, sai ce a eh, manzon ya ce wa imamukum fikum, limamin ku na cikin ku, dan haka limamin da ke muku sallah ni ma shi zan bi, dan mutunta jagorancin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zai zo ya bi baya. Wannan liman ku ai wani irin liman ne a ce Annabi Isa ya bi ka sallah a baya. Da yasa yana daga alamomin da za a gane shi idan ya zo. Cikin Sahih Bukhari da Muslim, wannan ya nuna idan Annabi Isa ya zo, manzo Allah sallama ya ce yaksiru salib wa yaqtulu al-khinzir wa yadfa'u al-jizya. Dan ya fito zai karya salib, wannan karafan da suke sawa a wuyansu. Ko itace Annabi Isa ya gama da wa'annan, ya zo ya ga wani itace ya ɗanyi haka, to sai ya ɓalla shi. Kaga saboda ƙiyayyarsa da wannan abin da aka yi da kuma kaucewa shirka. Haka alade, alkhanzir, to su kam da ya gansu shikenan sun shiga uku. Da zawani ya zo ya ce shi Annabi Isa ne, kai shi unguwar yan alade. Da an wuce kaga ya kalle su ya ce wannan ababe kaga haramun, ya wuce, to ba Annabi Isa ba ne. Na'am, balantana in Annabi Isa ya fito ana da alamomin da za a gane shi. Wa yarfa'ul jizya, sai tun kuɗa, wa yarfa'ul jizya, haka zai ɗaga jizya. Haka wannan revenue da waye duk da ake biya a kasuwa ana bibiyan mutane, Annabi Isa ya zo an gama. Ba wanda zai zo ya ce maka kawo kaza. Gwamnati ya ba za ku hukunta jama'a ba, ku yi ba za ku hidimta wa jama'a ba, ku yi abin da ake buƙata, sai kun karɓi wani abu a hannunsu. Wallahu alam. Sannan na ƙarshe kansa zai riƙa diddigar da ruwa, kansa yana diddigar da ruwa kamar ya fito daga ban ɗaki, kamar ya fito daga ban ɗaki. Na lissafa shekara 24 malamin Daura yana raye, muna karatun wani littafi, ina da alama a cikin littafin. Muna karatu yake cewa idan da Annabi Isa zai dawo yau zan gane shi. Sai wani abokin karatun ya ce malam da me zaka gane shi? Shine ya ambata mana ce da wannan diddigar ruwan da yake yi daga kansa. Wannan ɗaya ne daga cikin alamomi waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ambata akan dawowar Annabi Isa wanda tarihi ya tabbata. To a taƙaice dai ya fito kansa na diddigar da ruwa yi wannan magana. Sai mu tsaya a nan. Naktafi bi hadha alqadar wa bi hadha alqadar kifaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda yake na daidai Allah ba mu ladan, na kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.